Rantsuwa da makaɗaicin sarki wanda yake ɗaya tilo bayi da na biyu. Babu wani mutum da zai shiga wata matsala ko wani ƙunci mai tsanani ko wata musiba ko wata damuwa yayi wannan addu'ar tsawon kwana 3 face Allah ya yaye masa damuwarsa, ya sauƙaƙe masa lamarinsa, ya biya masa buƙatarsa. Allah ta'ala ya dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Gashi muna tafe da wani sirri a wannan bidiyo, wanda wannan sirrin malamai sun masa kirari har sukan yi rantsuwa lokacin da za su ba da shi, saboda yadda suka jarraba shi suka ga irin tasirinsa da irin ƙarfin ijaba da sirrin yake da shi. Kuma kai ma in ka ji abin da aka haɗa a sirrin, in dai kai mai bibiyan sha'anin addu'o'i ne a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisai na addu'o'i ma'asura daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai, so kuma har kake ɗan gane ma'anoni na abin da ake faɗa, zaka tabbatar cewar lallai lallai wannan abubuwan da aka haɗa, abin da aka haɗa a cikin wannan zikiri, ba shakka ko ba a ce maka komai ba, ka san lallai zai tashi, za a ga ijaba. So wane aiki ne wannan, kuma ya ake yin sa, kuma akan me ake yin sa? To aikin dai zikirin da aka yi tad'if, wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Iyyaka na'budu, kun sani a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadithul qudsi, in bawa ya ce iyyaka na'budu, Allah zai ce wannan nawa ne. Wa iyyaka nasta'in, wato wannan kuma na bawana ne, kuma abinda bawana ya nema na masa, wato muhallin ijabar Fatiha kenan. So ita kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, addu'ar Zunnun kenan, wato Annabi Yunus ko wa zannuni id zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Me biyo ba? Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam. So take ya samu ijaba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wannan kalma kirari a hadisai daban-daban, har a wani hadisin ya nuna cewan ita ce ismullahi al'azam, ita wannan da'awatu zunnun ɗin, wato ba wani bawa da zai yi addu'a da ita face ya ga ijabanta. To yadda aikin ta yake shine tsawon kwana 3 ake yin aikin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To ana yin wannan aiki tsawon kwana 3, kullum zaka yi ƙafa 1000. Ranar farko zaka yi miftahul amal, wato kai nafila raka'a 2, kai istighfari 100, kai salati 100, kai la ilaha illallah 100. Abinda suka ce, rantsuwa da makaɗaicin sarki wanda yake ɗaya tilo bayi da na biyu, babu wani mutum da zai shiga wata matsala ko wani ƙunci mai tsanani ko wata musiba ko wata damuwa yayi wannan addu'ar tsawon kwana 3 face Allah ya yaye masa damuwarsa, ya sauƙaƙe masa lamarinsa, ya biya masa buƙatarsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.